Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Wata kotun shari'ar Musulunci a nan Kano ta ba da umarnin a kamo mata wata matar aure da ake zargin ta ɓata wa maƙociyarta suna ta hanyar yi mata ƙazafin maita. 'Yan uwan wani matashi da ake zargin abokansa sun hallaka shi sun buƙaci rundunar 'yan sandan jihar Kano da hukumar shari'a su tabbatar sun bi haƙƙin kisan da aka yi wa ɗan uwan nasu. Hausawa na cewa soyayya gaman jini, wani matashi ɗan shekara 24 na dab da yin wuf da wata tsohuwa 'yar kimanin shekaru 80. Wannan fa shi ake cewa soyayya gaman jini. Da yake yau Laraba da Bahaushe ke yi wa laƙabi da ta bawa ranar samu, muna tafe da fannin nan namu na kaito, wanda shine zai zame mana cikamakin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Samira Sa'ad Zakirai ke muku sallama tare da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. A yau za mu faro shirin ne daga babbar kotun jihar Kano mai lamba 4, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Usman na Abba, inda aka fara sauraron wata shari'a wadda gwamnatin Kano ta shigar. Gwamnatin Kanan dai tana ƙarar shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, kuma tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da mai ɗakinsa da ɗansa da wasu mutane. Ƙunshin tuhumar ya bayyana cewar Ganduje da mai ɗakinsa Hafsat Ganduje da ɗansa Umar Abdullahi Ganduje da kuma wani kamfanin Lamash sai kuma Dr. Jibrilla Muhammad sun haɗa baki sun sayar da wasu fulotai na gwamnati ba bisa ƙa'ida ba. A zaman kotun na yau, lauyoyin gwamnati da suka haɗar da Barista Usman Umar Fari da Barista AA Sani sun gabatar da kansu, yayin da su ma lauyoyin kariya a ƙarƙashin Barista Nuraini Jimo suka gabatar da kansu. Sai dai a yayin zaman lauyoyin waɗanda ake ƙara sun bayyana wa kotun cewar masu ƙara ba su shirya ba, domin sun gaza sadar da sammaci ga waɗanda ake ƙara duk da cewa shari'a ce ta laifi. A nan ne lauyoyin gwamnati suka roƙi kotun da ta yi umarnin waɗanda ake ƙara su zo gabanta. Sai dai lauyan kariya Nuraini Jimo ya shaida wa kotun cewar ta yi watsi da roƙon, inda ya bayyana wa kotun cewa a irin wannan shari'a a sammace kawai ake kai wa waɗanda ake ƙara, ba sai kotu ta bayar da umarnin ba. A ƙarshe kotun ta sanya ranar 29 ga watan Afrilun nan da muke ciki don bayyana matsayarta akan musayar yawu da lauyoyin suka yi akan batun umarnin ko sammaci. Bayan fitowa daga kotun ne wakilin Aminu Abdu Baka Noma ya zanta da lauyan masu ƙara, wato Barista Umar Fari.
An zo kotu yau, amma saboda ba a ba da takardun shari'a akan waɗanda ake tuhuma ba. A dalilin haka muka nemi a ɗaga wannan shari'a domin da daman su ba a ba su takardar da ake tuhuma su da ita ba. To kotu ta ɗaga zuwa rana 29 ga wannan wata na huɗu da muke ciki domin ɗaukar mataki na gaba abin da zai faru.
To wannan kenan. Daga kotun shari'ar Musulunci da ke sharaɗa Hisba ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Sani Tanimu Sani Hausawa, kotun ce ta ba da umarnin a kamo mata wata matar aure da ake zargin ta ɓata wa maƙociyarta suna ta hanyar yi mata ƙazafin maita. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana ɗauke da ci gaban labarin har ma da wasu labaran daga kotu.
Tun da fara dai Ummi Umar Sabon Gida ita ce ta yi ƙarar makociyarta mai suna Faiza Usman a ofishin 'yan sanda na Sharaɗa, inda take zargin ta yi mata ƙazafi, ta ce mata maiya, hakan yasa ta yi ƙararta a ofishin 'yan sandan. Bayan kammala bincike aka mika su kotun shari'a musulunci ta Sharaɗa, kuma a jiya kotun ta ba da belinta zuwa yau, amma zaman kotun wadda ake tuma bata bayyana ba, hakan yasa alƙalin kotun Sani Tanimu Sani Hausawa ya ba da umarnin kamo Fa'iza, kuma kotun ta sanya ranar 22 ga watan nan domin fara shari'ar. A wani labarin kuma daga dai wannan kotun, 'yan sanda sun gurfanar da Hadiza Hassan a gaban kotun bisa ƙunshi tuhume-tuhume, wato gwada ƙarfi da cin mutunci da kuma kubcewa kamu. Bayan karanto mata tuhumar ta musanta, a nan ne lauyan ta Barista Salisu Hamisu ya roƙi kotu ta ba da beli, kotu kuma ta amince ta sanya ta a hannun beli bisa sharɗin mai unguwa da ɗan uwanta su za su tsaya mata. Ana da zargin Hadiza Hassan da cin zarafin Maryam Salman Sheka, har ma ake zargin ta shaƙe ta sakamakon wata sa'insa.
Ai dama baki shi ke yanka wuya.
Dangin wani matashi da ake zargin abokansa sun hallaka shi a unguwar Ja'en Sabon Gida da ke ƙaramar hukumar Gwale sun buƙaci rundunar 'yan sandan jihar Kano da hukumar shari'a su tabbatar sun bi haƙƙin kisan da aka yi wa ɗan uwan nasu. A ranar Litinin ɗin nan da ta gabata ne wasu abokansa suka gayyace shi kallon majalisi, kuma ake zargin wani daga cikinsu ya hallaka shi. Wasu mazauna yankin da lamarin ya faru sun shaida a filin Inda Ranka cewar wani saɓani ne ya shiga tsakanin marigayin da wasu abokansa bayan ya tsawatar musu, har ake zargin sun ɗauki wannan mataki a kansa, kamar yadda suka shaida mana.
Sun ɗan samu saɓani da shi da su, to sun zo har gida sun same shi za su tafi majalisi. To a ranar da za su tafi majalisin jiya kenan da safe ma an ce sun samu saɓani. Inda kaga dai ba mu wani abu muka sani ba. Sai da suka zo asibiti sannan muka sani. Kawai labari muka ji cewa an ce an ji mai ciwo a ƙirji. Sun zalunce shi kuma da bakin sa ya faɗa.
Ummul Khairu Salihu uwa ce ga marigayin mai suna Muhammad Bashir, ta bayyana yadda ta samu labarin rasuwar ɗan nata, wanda abokin nasa Sadauki ake zargin ya kashe shi sakamakon saɓanin da suka samu a tsakaninsu.
Ni tun da aka ce an ja shi an tafi an je an soka masa wuƙa a gefen zuciyarsa. Mahaifiyar ɗan da soka wuƙa ta zo jikinta na rawa tana cewa Salisu ya ce maza maza in zo na soka Amir wuƙa. Ta zo ta gaya min take cewa in zo mu tafi asibiti an kai shi Murtala Emergency. Ba zan iya zuwa ba saboda sai a yi biyu ni ma a kwantar da ni a asibiti. Shine daga Murtala aka ce an mai da shi Aminu Kano.
Sai dai ko da muka tuntuɓi rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bakin kakakinta SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya ce zai bincika lamarin kuma zai sanar da mu halin da ake ciki. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To barkanmu da dawowa. Yanzu kuma sai koken 'yan kwantena da ke kasuwanci a jikin katangar masallacin Idi na Ƙofar Mata da suke zargin wanda kwamitin da gwamnatin jihar Kano ta baiwa aikin zagaye masallacin da katanga, har ma kuma hukumar tsara birane ta basu wa'adin awa 44 kan su gaggauta kwashe kwantenoninsu. Don haka suke roƙon gwamnatin Kano da sarkin Kano da sauran masu ruwa da tsaki da a kawo musu agaji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yau muna cikin
Yau muna cikin wani yanayi da muka tsinci kanmu. Mun wayi gari mun ga cewa wasu sun zo sun liƙe mana takarda wadda take haɗe da notice na tashinmu a wannan waje. Notice ɗin mai 48 hours akan cewa mu tattara ina mu ina mu mu bar wannan waje. To muna kira ga mai girma gwamna ya taimake mu a zo a duba a ga cewa menene maslahar mutanen wajen.
Sai dai ko da muka tuntuɓi hukumar KNUPDA ta bakin jami'ar hulɗa da jama'a ta hukumar, wato Bahijja Malam Kabara, ta shaida filin Inda Ranka cewar shugaban hukumar ta KNUPDA ya ce mutanen sun mallaki guraren ne ba bisa ƙa'ida ba. Yanzu kuwa shirin zai leƙa jihar Adamawa, inda mutumin nan da ya kashe matarsa a shekarar da ta gabata ya miƙa kansa ga rundunar 'yan sandan jihar. Wakiliyarmu Zainab Sabi'u Gabari tana da ci gaban labarin.
Matashin ya miƙa kansa ga hukumar 'yan sandan jihar Adamawa bisa fargaba akan kisan matarsa ta hanyar saranta da adda a wuyanta. Inda ya ce ya sami addar da ya kashe matar tasa a gidan ɗan uwansa, ya kuma ce shi da matar tasa suna tsaka da aikin saran itace ne ya sare ta a wuyanta sau uku ba tare da saninsa ba, sai ya rufo ƙofar ɗakin da suke ciki kuma ya tafi da makullin ɗakin da abin ya faru. Inda ya bayyana cewa wannan kisan ya faru a ranar 25 ga watan Disamba na shekarar 2023, inda ya gudu ya bar garin zuwa Ondo. Yayin da a yanzu ya ce baya iya bacci, baya iya cin abinci. Wannan ne dalilan da ya sa ya dawo domin ya nemi iyayen Godiya don neman gafararsa akan abin da ya aikata. A ƙarshe dai matashin ya roƙi hukumar 'yan sanda na jihar Adamawa da su taimaka su nemo iyayen Godiya don ya nemi gafararsu kan abin da ya aikata.
To a gaida Zainabu. Can kuwa daga ƙasar Tanzania, wata tsohuwa ce 'yar shekaru 84 ke shirin yin wuf da wani matashi sabon jini mai shekaru 24 a duniya, lamarin da ya haifar da cece-kuce a kafafen sada zumunta. Amma waɗannan masoya sun ce ko a jikinsu Wai an tsikari kakkausa. Ga Zainab Aminu Bakori da ci gaban labarin waɗannan Romeo da Juliet.
Matashi George mai shekaru 24 a duniya ya tabbatar da karin maganar da Hausawa ke cewa so makaho ne, bayan da ya wuf da masoyiyarsa mai shekaru 85. Masoyan da suka ɗauki hankali a Tanzania sun bayyana cewa ko gezau kuma ba sa da na sanin haɗuwa. George ya ce Allah ne ya haɗa shi da abar ƙaunarsa Catherine sanadiyyar sana'arsa ta acaɓa, amma ya sace zuciyarta ne bayan da ya dawo mata da buhun kuɗin da ta manta a mashin ɗinsa, wanda ya kai kimanin kuɗin Tanzania miliyan 6. Daga nan ne Catherine ta bayyana soyayyarta ga George, shi kuma ya amince. Mutane dai na ci gaba da nuna mamakinsu akan yadda matashin yadda ya kamu da soyayya da tsohuwar sa'ar kakarsa, amma in ji shi ya ce bai damu ba. Masu amfani da yanar gizo na ci gaba da bayyana ra'ayinsu, yayin da wasu kuma suke cike da mamaki, wasu kuma na nuna goyon baya ga waɗannan masoya.
Ai dama Hausawa na cewa so gaman jini. Yanzu kuma sai fanninmu na neman taimako, inda za mu fara da takardar wata baiwar Allah mai suna Aisha Muhammad da asibiti a garin Kumbotso ya buƙaci naira 10,500 domin ta yi wasu gwaje-gwaje. Sai kuma takardar wani bawan Allah mai suna Lawan Hassan da asibitin Malam Aminu Kano ya buƙaci naira 422,791 domin a yi masa wani aiki, shi ma ya ce ba shi da halin waɗannan kuɗaɗe. Sai kuma takardar wata ɗaliba da ke kwalejin FCE da take buƙatar kuɗin yin registration naira 38,400, kuma ita ma ta ce ba ta da halin waɗannan kuɗaɗe. To da fatan al'umma za a haɗa a taimaka baki ɗaya. Duka-duka a nan filin na Inda Ranka zai ɗisa aya, a madadin dukkanin abokanan aiki Aminu Abdu Baka Noma da Yusuf Ali Abdallah da Zainab Aminu Bakuri. Abdulrahman Ado Baba da Abdulrahman Hamisu na Madina suka sada ni da ku, duka ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Samira Sa'ad Zakirai da na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.